Hukumar tattarawa da adana bayanan taswirar jihar Zamfara, wato ZAGIS, na ɗaya daga cikin hukumomin da gwamnati mai ci yanzu a jihar nan ta baiwa kyakkyawar kulawa, la'akari da matsayin da take da shi a fagen bunƙasa lamuran tattalin arziki da zamantakewar al'ummar wannan jiha. Hukumar ta ZAGIS dai ita ce wuri na farko da gwamnan ya kai ziyara a hukumance bayan dawowarsa daga ziyarar aiki da ya kai a ƙasashen ƙetare. Gwamna Bello Muhammad, wanda babban darakta a hukumar Alhaji Hassan Idris ya zagaya da shi a sassa daban-daban na hukumar, musamman ya duba na'urorin safiyu na zamani na miliyoyin naira da gwamnatin jihar ta samar don sauƙaƙa ayyukan hukumar. Alhaji Bello Muhammad, wanda ya bayyana gamsuwa da abun da ya gani, ya yi kira ga ma'aikatan hukumar da su ƙara zage damtse wajen sauke nauyin da ke kansu yadda ya kamata. Ya kuma hori mahukuntan hukumar da su ƙara matsa ƙaimi wajen wayar da kan al'umma akan aikace-aikacenta, musamman ta wajen zamanantar da takardun shaidar mallakar filaye, gidaje da gonaki. A zantawarsa da manema labaran NTA kan wannan ziyara da gwamnan ya kai a hukumar, babban daraktan hukumar Malam Hassan Idris Gusau ya bayyana ziyarar a matsayin abin ƙarfafa gwiwa matuƙa.
Gaskiya wannan ziyara ziyara ce da take tabbatar da cewa mai girma gwamna yana da wannan hukuma a cikin zuciyarsa, kuma ci gaban jihar Zamfara shine a cikin plans inai. Don haka ya aje duk abin da yake yi. Da zaka lura, daga dawarsa daga America da Ingila, yana shigowa Zamfara ya ce bari ya zo ZAGIS. Su wannan speaks volumes, kuma ya nuna mai girma gwamna yana son ya yi digitizing din taswira ta jihar Zamfara baki ɗai.
Alhaji Hassan Idris ya ma ce an yi amfani da wannan damar aka sanar da gwamnan a hukumance cewar kawo yanzu hukumar ta samu nasarar murza takardun shaidar mallakar filaye har 50,000 a wannan jiha.
Zuwan mai girma gwamna ya ga duk shirye-shiryen da muke yi, ya ga kuma duk abin da muke yi. So don haka nan ba da jimawa ba, insha Allah mai girma gwamna zai zo. Idan ya zo, shi zai fara flag off na wannan certificate din.
Idan dai ba a manta ba, tun a watan Mayun wannan shekarar ce gwamna Bello Muhammad ya sanar da soke duk wata takarda da shaidar mallakar filaye, gidaje da gonaki a jihar nan, tare da umartar masu su da su hanzarta zuwa hukumar ta ZAGIS domin sabunta su. Jamilu Ibrahim Gusau,